وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنوا gode ma Allah da Allah ya raya mu, mun gama ibadodi na ƙarshe, ibadan da Allah ya jiranta shi Ramadan kuma da Hajj. Yanzu abin da yake gaba mu shine Muharram. Duk hanyar da za a samu aljannan akan al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan watannin Allah ya mana soki akai. Daga Ramadan zuwa goman farko na haji zuwa har haji kare. Kaunan da Allah yake ma shugaban talikai daban yake a cikin halittansa. To ya sauƙaƙa mana abubuwa na iyafe mana. To Allah muna fata Allah ya yafe mana waɗannan ibadan da suka wuce, wanda muka yi na nan, wanda ba su samu tafiya hajji ba, wanda suka tafi hajji kuma Allah ya karɓa ibadansu, wanda kuma suka mutu Allah ya ji kansu. Jama'a ahli sunna, ku sani mutum wannan halin da muke ciki, zaman da muke ciki, mutum ya kasance ummi jahili, bai san menene addininsa aka sa gaba ba, to ba zai ji daɗi a rayuwa ba. Ka zama wayewa, kana da wayewa na addininka, kuma ka san menene akidan da kake ciki, kuma ka san haɗarin da ya kewaye addinin da kake ciki. Don baka nan kana nan jinjirin jin, wata rana za a rasa imaninka, abu mai soki soki za a rasa imaninka, don kana ce kai kana sunna, amma baka san menene sunna, kuma baka san suwaye abokin adawa na sunna ba. Abokin adawa na sunnan haka aka gada shugaban talkai sallallahu alaihi wasallam tun da ya zo ake yaƙin sahara bar duniya. Abu ƙwaya ɗaya shugaban talikai kawo shi manzon Allah, a daina bota kowa, abota ma Allah shi kaɗai. A kansa aka fasa masa kai, a kansa aka ciro masa akori, a kansa aka yi jina-jina da shi, a kansa aka fito da kasan haihuwansa, a kansa aka kashe sahabansa, aka kashe faffansa, a kansa ya rayu, a kansa ya yi kwana 8 babu abincin da yake shiga jikinsa. Ya zai bar duniya. Wannan kalman cewa a bar bauta ma kowa, Allah shi za bautawa, shi ne ajandansa, abin da Allah ya tura shi a kansa ya mutu kuma ya ci nasara. Ba wani mahalukin da ya ci nasara duniya na duk annabawa irin manzo Allah babu. Har yanzu abin da ya kafa shi ke tafiya. Ta yanzu masu kira zuwa addini na da yawa, amma shi mutum ya waye, ya saya ya karanta Qur'ani abu ta fahimta magabata, kuma ya san hadisan da suka inganta wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abu fahimta na magabata, to she huta. Ana kiraye kiraye suna da yawa. Wanda suka mutu a Makka kasa su kashe uku. Akwai wanda tun da Allah ya harce addu'a yake yi, Allah sai mutu ina Makka, kuma Allah ya karɓa, kuma ya mutu, kuma Allah zai saka masa. Akwai wani addu'ansa kenan. Na biyu, duk abin da Allah ya kaddara ba wani mahalukin da aka haife shi zai tsare shi. Abin da Allah ce za a yi, shan yi shi. Don lokaci manzo Allah masalla ana tsaye Arafa, tsayewa ke yi, mutum ya hau kan rakuminsa ya faɗi ya mutu. Ba daina sai Arafa ba, ba ce kuma daga zuwa daga yau kar ku sake hau rakumi ba, don da yana zaune ba zai mutu ba. A kan rakumi yake, da yana zaune da mai zai faɗi, a kan rakumi yake, she ya faɗi, she wuriyansa ya karya, she ya mutu. Amma manzo Allah bai kafa doka cewa sallallahu alaihi wasallam daga yau an zo Arafa a zauna kasa. Ku ringa gane karatun.
Da zama yake ba zai mutu ba. Amma tun da Allah ya kaddara za a mutu kuma haka aka yi shiru manzo Allah ya sallallahu alaihi wasallam. Ku ringa gane karatun. Da wannan lokacin ba wanda yake so rayuwa al'ummansa kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce daga yau karo ni ya haura kumi zama yafi bai fada ba. Na huɗu la'alla na uku la'alla kuskura kai ima kuskure wajen hanya wanda kowa zai iya kuskure, in ma jami'an tsaro sojar ko kuwa wayansu wanda suke da'awa yanda labari ke zuwa mutawatiri, wanda suna jin haushi addini sunna, tunda sun taba ɗauki Hajar Aswad sun sace shi shekara sun tafi da shi, ba wanda ya taba doko Hajar Aswad a Kaba ya fita da shi a kasan ya yanka alhazai shi 'yan Shi'a. Hajar Aswad sun sace sun tafi da shi. Ba kwa karatu ne. Akwai hajjin da an yanka al'umma Kaba cike da gini ke. Shekaru 20 da ya wuce muna sojiya, bombu aka ajiye a kashe mutane. Zai yi su sababa tuhuwa a yi wannan karon, zai yi kuma 'yan sanda ne wayansu da ba san komai su rufe wannan ƙofa yi wannan, duk zai iya faruwa. Amma ba shi ne gaya ba, abin da Allah ce za a yi shi za a yi, duk sababi ne. Shi an zo muna da kunzumin jahila nan wanda ba sa karanta, an mayar da jarida kamar Taura da Injila da Zabura da Sofi Ibrahim da Qur'ani ake ta karantawa. Ana ta suka addini, ana ta suka ahli sunna. Mu Allah bai ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu illa sojiya ko ila Makka ba, illa Allah wa rasulihi. Amma duk yanda mutum ya kai, ina kare wajen da manzan Allah yake kwance, ina kare Ka'aba, ikan kare masallaci manzan Allah yake kare ma'arim, domin ya yi ƙoƙarin sa ya zai kuskure, a dan saka masa da addu'a. Tun da aka duniya shekara 60 kenan ake kashe mutanen Palestine. 'Yan Shiya suna da rana ana kira ranan Kudus, a sa bakake kaya, a yi zanga-zanga, a nuna bakin ciki. Kun taba ji sun je Majalisar Dinkin Duniya sun ci a ƙwace Kudus a kai Majalisar Dinkin Duniya? Ba su taba fara ba. Amma wannan karon sun ci a doki Makka da Madina a kai shi Majalisar Dinkin Duniya kwata arna. A nan ne Allah zai fahimta da kuku alusuna kusan addini na fa akwai jabu. Oi, a doki Makka da Madina wajen da shugaban tarikai ke kwance a kai ma John Majalisar Dinkin Duniya. To ina ranar Kudus naku da ake wani bakake Kudus Kudus, kun taba kai Kudus cewa a ƙwace Kudus a ba Majalisar Dinkin Duniya? Ku sai numfashi su makariya ne. Me ya kawo wannan? Me ya kawo wannan? Amma akwai su yan boko namu a nan, irin masu karanta jaridun nan, siyasa yana birge su. Ce ai waɗannan suna kin Amerika. Oh, wa ya gaya maka suna kin Amerika? Majalisin Dinkin Duniya da sun ce a kai Kaba da Madina da Makka kai su agunsu, wa yake riƙe Majalisin Dinkin Duniya? Amerika ne. A shekara suke. Rasha makiyan Allah wanda baya sai gan Kur'ani, yaƙin da yake Syria yanzu, Rasha sun ce yaki ne na Kudus, yaki na tabbatar da sarkin addininsu. Iran yana tare da su. Amma wani yana turanci ino ino Saudiya ino ino irin wannan ino ka tafi ne jahilci da wasu iskanci, haka ake rayuwa ne ino ino mai. Ka duba abin da suka yi rayuwansu, abin da aka yi kuskure suka yi. Sojiya dan adam ne kamar ku, amma mutum ya da ana hajji Najeriya da ana gan wani shekara za a fasa. Ba dan Allah a ringa hankuri ma da sha'anin abin da ya samu yan uwa. Babu shakka wanda suka mutu abin bakin ciki ne, amma mutum ya tunani kafin karanta wani jaridu da wani iskanci, mutum ya yi abu su dubu a za a yi kuskure. Ku karanta tarihi, shekara 600 da ya wuce ba mutu ba, lokacin alhazai ba su kai 500 ba, an mutu. Duk kowane shekara shan samu mutuwa, haka Allah ya kaddara. Bol a banza an mutu, Misra bol a banza, akwai hukan da ya kai bol, wani gogo ne kayanka kamar kan mutum 22 su ta suna duka ana ihu.
Akwai haukan da ya kai shi? An mutu. Kamar kan mutum fa gogo a samu katin shekara 35 ita bin abu ana tuduka ana ihu. An mutu. An ta mutum da ya sa kaba ya sa ihrami na ce labbaika Allahumma labbaika labbaika la sharika laka labbaika. An lai karbo kayansa ku zo kuna mana hayaniya. Jama'a ahli sunna ku ne mustadaf da Boko Haram. Ba wanda yake kin ahli sunna kamar Boko Haram. Mu ne first class. Ba wanda yake kin ahli sunna kamar dan tasi ne. Ba wanda yake kin ahli sunna kamar shi'a. Dan shi'a ina zaune da ke miji ɗaya zai ya kashe ka in ya samu dama. Bombu suka sa Makka. Allah ya ce wanda ya nufi wani ilhadi ma a Kaba Allah zai kama shi. Kowane shekara shi sun zo su yi zanga-zanga ƙwarai Makka. Zanga-zanga wanda kalmar zanga-zanga baya cika addinin mu. A kaucin ko su ai bala'i a birnin Makka. A tare hanya a yi mutuwa. Muna da wasu kuma abun bakin ciki mutanenmu ba sa izina. Wannan surutun banzan ba alheri bana a garinmu. Ka tosaya ma bayin Allah. Don soja in ba ruwan da wani cewa wai na soje na wai muna ruwanmu musulmi dan wanka. Ya yi abin kirki ka ce ya yi abin kirki. Soje abin da suka yi na aikin haji duk wanda ya rayu a can da abubuwan da soja suke in baka ce tabarakallahu ba to kar ka zage su. Duk wanda ya je jifa farko da biyu da uku da abin da ake yi zai gan yadda aka gina, zai ga abubuwan da ake yi, ga abubuwan bandaki, ga abubuwan da ake Mina, ga abubuwan da ake Arafa, ga abubuwan da ake yi. Mutum zai masa addu'a cewa Allah ya ƙarfafa su. Amma haka warin ga wannan iskanci. Allah ya fi mana. Mu dai abin da zan gaya maku ahli suna lokaci yayi muna da yan turanci a cikin ku. Turanci ma wasu mafarkin sa suke da turanci ahli sunna. Amma shanin ku rubutu. A samu wasu wanda ba san me suke yi ba su ringa rubuta suna taba sahabai da addinin ku. Amma ina ahli sunna suke? Ina turancin ku yake? Duk abin da ya ku gaya malamai. Kuma ku tashi kuma mutane muna da cikin ku gwalagwale ga Qur'ani ga hadisi ga turancin. Ku kare sahabai, ku kare gidan manzan Allah, ku kare addinin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine abin ji. Mu akidan baya hana mu mu yi magana gaskiya, amma abubuwan da yake tasowa an sa suna gaba. Kaga an zo Yaman an kewaye, an zo Syria an kewaye, an ɗauki Rasha ana ta kashe musulmi. Ko Boko Haram na abin da suka fara kenan, sun ce sun samu dama shi sun ƙwace Makka, haka suka fara. Allah ya fi mana. To wannan karatun mun fara kenan Abu Dauda. Wannan karon za mu ba da bincike. Karatun ba za mu yi karatun zuku ba, muna ta tafiya. Za mu ba da bincike abin da mun gama wannan babi shi mu ba da bincike, kowane karatu da bincikensa. Mun yi abubuwan da ya wuce amma za mu ba da bincike Allah yarda. Masu nanzari da suke karatu za su samu ja'iz, wanda kuma suna zuwa suna bacci Allah ya san ko ina suke, Allah ya kiyaye mu. Za mu karanta karatun da nan muka fara to ba mu karasa ba hadisin farko, mu fito da wasu hukunce hukunce a cikin mu wuce. Shi na hadisin Alkanabi babban almajir Imam Maliki. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Daga muryanka ba al'aura ba ne.
قال الإمام أبو داود رحمه الله: باب في نفقة المبتوتة. حدثنا القعنبي عن مالك عن عبد الله بن يزيد مولى الأسد بن سفيان عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن فاطمة بنت قيس أن أبا عمرو بن حفص طلقها الألبتة وهو غائب، فأرسل إليها وكيله بشعير
Fatasakhatatu.
فتسخطته فقال: والله ما لك علينا من شيء. فجاءت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فذكرت ذلك له، فقال لها: ليس لك عليه نفقة، وأمرها أن تعتد في بيت أم شريك. ثم قال: إن تلك امرأة يغشاها أصحابي، اعتدي في بيت ابن أم مكتوم فإنه رجل أعمى، تدعين ثيابك، وإذا حللت فآذنيني. قالت: فلما حللت ذكرت له أن معاوية بن أبي سفيان وأبا جهم خطباني، فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أما أبو جهم فلا يضع عصاه عن عاتقه، وأما معاوية فصعلوك لا مال له، انكحي أسامة بن زيد. فقالت: فكرهته. ثم قال: انكحي أسامة بن زيد. فنكحته، فجعل الله تعالى فيه خيرا واغتبطت به.
To hadisi dai mun ce a cikin Muwatta Maliki ki matinan wa sanada. Wannan hadisi da kuka gani kawai Abu Dawud nakala shi a cikin Muwatta Maliki ki. Haka Muslim ya rawaito wannan hadisin a cikin Muslim yake. Mena Muslim ya rawaito a cikin sanadin Imam Maliku ne. Wannan hadisin sahihi ne. Shi akwai canji-canji lafzin da yake akwai. Ku tuna karatun da muka yi can mun fassara wannan hadisin ko? Ko ba fassara ba? Wai so hukumce hukumce da mu ɗauka a ciki. Ku farko shine mutum da ina waje zai iya tura isaki matansa da shaidu mai ƙarfi cewa i tura ba da sako, kamar yadda hadisin zai zo karara, wanda shi mijin ya tura shi a ba Amr ibn Hafsi ya tura cewa ga matansa ya sake ta. Saki mace a yanzu da wasiku ko waya. To Imam Ahmad yana gan cewa in dai mutum ya rubuta takarda tafiya yake ko ya ba da sako, to a tabbatar da rubutu nuska. Barantana yanzu muna da wayoyi, mutum da ya tura takardan wasika cewa saki matansa, ka zarce da hukuncin shi an samu shaidu da tabbas, domin wani zai iya yin wasika a waya turo ce ya saki matan wani a yanzu halin da muke ciki. To sauraka an yadda mutum na nisa zai iya tura a saki mace, amma akwai kyakkyawan shaida. In dai mutum ya tura akwai shaida, kuma mutum ne ya rubuta takarda tabbatar da nuskan da aka rubuta. Ina cika addini haka. Na biyu, in an saki mace akwai abin da yake damunta, in baka yi hankura ba za a yi bala'i. Wakilan da aka tura a gaya mata an sake ta, ta bakanta masu abinci aka kai mata ma, amma ta tare masa hankali tun da sakin da aka mata. To wanda ya saki matansa saki ɗaya, ta ci maka kwala ce a kara, to kaka kara, ka bar gidan. In ba haka ba za ku kura kwaci. Za ta masa a kara, za ta masa a kara, shi kun gama kuma ta yi ihu lokacin kuma ba abin da za ka iya yi. Wai su mata lokacin da ka sake ta, lokacin take nuna jara'anta, in ka yi kaza kaza kara mana, kai kuma lokacin Iblis na wasa da kai. A wannan hadisi mun fahimta cewa in an saki mace, wanda ya kai mata labari ko wanda aka gaya mata tana da wani damuwa, wanda wannan damuwan shan kau da hankali. A cikin wannan karatu muka gane wannan. Mangana ta uku shine macen da aka sake ta saki uku, ba ta da abinci, ba ta da masukuni. Za mu zo shekaratun ya kare, za mu shiga cikin wannan karatun. Ma'ana in dai har tana an sake ta saki uku, ba ta da masukunin da za a bata, ba ta da kuma abinci da za a ciyar da ita mijin. Na nan ice manzala sallallahu alaihi wasallam fa amara an tadda fi baiti Ummi Sharik. Ummi Sharik mace ne wanda na gaya muku manzala ya taba daura mata aure, kishi na gare ta, yanda Imam Akbar ya taba kawo wannan abun, ya taba kawo shi, ya ce ita an taba aure ta. To amma abin da ya sa manzala bai mai binayi da ita ba, tana da kishi, to amma tana da dukiya, tana da dukiya, tana da alheri. Sabai suna zuwa gunta su ranta kuɗi su ci abinci. To lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an saki wannan mata Fatima bin Kais, manzo Allah ya hore ta tun tana tsoro mijin baya nan, gidan da take komai zai iya faruwa. To karatu abin da ya sa muka koma baya, manzo Allah ya yarda cewa sahaban da yake tare da su a Madina ba mala'iku ba ne, don da mala'iku ne manzo Allah zai yarda cewa ta zauna a gidanta ba wanda zai kai mata farmaki. Amma kalma biyu za mu gana nan, Ita ta zo tana kuka cewa gidan tana tsoro a kai mata farmaki. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita ki je wajen baitu Ummi Sharik. Daga baya za ta tafi, shi manzo Allah ya ce a'a, inna tilka imra'atu yakshaha ashabi, sahabai na suna zuwa suna ci abinci a wurin, suna zauna tare ta. In kika je can ba za ki sake ba, su za su kalle ki, kai kuma za ka kalle su, wani abu zai iya faruwa. Ku gane fa, duk zagin da shi a suke ma sahabai, sha ce sahabi yayi zina, sahabi yayi kaza, sahabi yayi kaza. Mu ba mu ce sahabai ma'asumai ba ne. Sahabi lokacin manzo Allah akwai kisan kai da sahabi yayi, akwai zinan da sahabi yayi, akwai mutum da ya sha giya, amma dukansu ba ce sun kafirta ba. Ku gane wannan karatu. Duk shi'a zai gaya maka shi ya ce da kai sahabai sun yi kaza. A'a, sahabai ba masu mai ba ne, alherin su ya ringayi sharin su. Don Qur'ana kansa aka tabbaka don a gane wannan. Dan shi'an zai magana ko wani jahili shugaban su a nan ya ce yake faɗa cewa wani gwamna daga cikin sahabi an kama shi da mace. Kaseti na yawo. Lokacin da yake faɗa aka bai san yadda mamanta ta kara a nan na gida ba ko babansa, amina zagi sahabai cewa an yi zina. Su ta zagi, in sun zagi sahabai mu ba za mu zage sai mun zangi zuriyansu, yadda aka haife su da kawai da aka haife su. Mu ga lala babansa kwarto ne ma sha fada ba an taba sahabi ba. To waɗannan gashi manzala da kansa ya ce inna tilka mar'atu yakshaha ashabi, sahabai suna zuwa wurin, zai yi su neme ta, zai yi ba za ta yi wannan. Ma'ana ya nuna ce sahabai ba masu mai ba ne. To wannan an gama kenan don ku gane. Na biyu, manzala sallallahu alaihi wasallam ce ta yi idda gidan Abdullahi ibn Ummi Maktum, makawo ne mai kiran sallah ne, shi baya iya kallon ta lokacin da ta tube kayan. An ce mace ita matuƙar ta kalli namiji, to amma ita mace nata soki ne da namiji. Dan namiji na son mace ya san hanyar da zai yi jawo hankalinta. Kaga an ce ta je, kaga ita za ta iya kallon Ummul Maktum, amma ishi Ibn Ummi Maktum ba zai iya kalle ta ba, amma ba ta dama ta ji ta can. Kamar yadda hadisi zai zo a wani hadisin da wasu malamai sun hassana shi akan shanin hadisin da ya wuce, wani wata na wani makawa ya zo wajen manzala sallallahu alaihi wasallam, manzala ya ce su sa hijabin su, za mu zo kansa. To an gama wannan kenan. Shi kuma mangana biyu, manzala ya ce inna Muawiyata bin Abi Sufyan, Muawiya fakiri ne. Manzala yana gaya matan Fatima cewa Muawiya fakiri, lokacin Muawiya baya nan, manzala ya ce da Muawiya fakiri ne, miskina za matara ba ne, ba zai iya ce da ke ba. To wannan za mu gane cewa inda mutum ya zo zai nema aure, ka san mutum da ita ta zo tana baka shawara, ka san dan ƙwaya ne, ka san marwaci ne, yana da zalunci, to ka dan karanta mata kadan, kar ka yi rufe-rufe. Ka san mun iya wannan, ana gan abu amma an zo shi a yi shiru wani kara. To kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya matan cewa ka Muawiya fa bashi da komai, za a aure ta, aure ta, amma fakiri ne, miskina za mata raba. Ya gaya masa wannan ba giba ba ne, amana ce da aka dora ma. Dai mace ta zo ta ce ban san mutum bai yana neman aure, lala mai auren saki ne, ina unguwanku, aikinsa saki mata, shi ka faɗa gaskiya gurgudu, amma kar ka masa bakin ciki, ka masa karya, wannan ne bai zai yi ba. Na biyu ya ce Abu Jaham kuma ina yawan tafiya ko yana dukan mata, dubu yuhtamal. Shi da Abu Jaham dan kasuwa ne. To manzan ya faɗa cewa mai yawan dukan mace ne, ƙyale shi, ki ƙyale shi. Shi ma ba giba ba ne, faɗa ne halin da yake akwai. She ya ce amma abin da zan ce, ki aure Usama bin Zaid. Ita fakari to shi taki duk abin da manzan ya gaya mata Fatima, shi da taki ta nuna damuwanta, ba ta yadda ba. Karshe ta yadda. Jama'a ku gane, duk da wanda Turai suke yi, kafin ma Turai su fito cikin ganyen sa ganyen su, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Ya nuna yadda haƙƙin dan adam yake. Farko Zaid bin Sabit, ya Zaid bin Harith Bararaba ne, safi ina daga cikin Banin Nu'man, su manyan-manyan Kureshawa ne, manyan-manyan Larabawa ne ma. Ita da uwanta Sa'ad, Su'uda ko Su'uda ake cewa. Uwan ta doke shi lokaci na yaro, shi Zaid za a tafi ziyara, she irin yaƙin na kamar yadda ake yi, mai ƙarfi kai yaki, Laraba haka suke, wannan kabila sun kai ƙarfi yaki su yaki wannan. Aka kai farmaki, aka kwaci Zaidi a waje uwansa, aka je aka sayar da shi wannan kasuwan da ake kira kasuwan Ukaz. Aka sayar shi, aka sayar ma faffana na Hajiya dinar 4,000. Ita kuma lokacin da manzan Allah ya aure ta, shi ta doki wannan Zaidu, shi ta ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma saboda Larabawa kin bawa, sun san sace Zaidu aka yi, ba wani yaki aka yi ba, sace shi aka yi, bararabe ne. Amma tun da aka sayar da shi ya zama bawa. Ba irin wahalar da manzan Allah bai yi ba sallallahu alaihi wasallam. Zaidu fari ne tas, yi aure an kasa. Shekarshe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi manzan Allah ya girme Zaidu fa, ya kai wani suka ce ruwa ya ce ya kai shekara 20 manzan Allah ya girme shi. To amma Zaidu shi da manzan Allah ya doki gininsa dan gogonta wanda ƙarshe manzan Allah ya aure ta, ya sunanta mai Zainab. Shi da manzan Allah ya rasa yadda zai shi ya doki Zainab i aura ma zai don i rushe waɗannan kabilancin da ake gan mutum mumini wani abu ya same shi ko bawa ko wani abu don i rushe. Zaid ba san babansa ba, shi daga baban ya bi sawunsa, bawa ne amma yan tashi. Amma manzo Allah sallallahu alaihi doki yar gogonsa ya aura masa don ya rushe wannan asabiyan da ake da shi. Wane dan wane ne, wane dan wane ne. Shugaban talke doki gogo yar gogonsa wanda da zai da aura taki zama, ƙarshe manzo Allah ne ya aure ta. Manzo Allah don rushe kalma asabiya da wane da badan gida kowa ba ne, manzo Allah ke rushe shi. Yanda aka rasa Zaid bai samu aure ba, bai samu wanda zai aura ba, shi manzo Allah ya doki Ummu Ayman. Ummu Ayman tana daga cikin wanda suka reni manzo Allah, suka riƙe manzo Allah. Amma tun da Zaid bai samu mata ba, shi aka aura ma wanda ya reni manzo Allah. Manzo Allah kuma ya girme Zaidu. Kuna gane karatun? Shi Zaid ya aure Ummu Ayman. Kaga kama Ummu Ayman ta haife Zaidu, amma ba yanda za a yi. Amma manzo Allah yana so rushe aqida. Shi sa ya doki kanwan abin Abdurrahman bin Auf, kanwan Abdurrahman bin Auf sha aura ma Bilal. Sauraka da'awa cewa akwai dan yanci dan adam, yanci waye, ba duk kariya ba ne. Yanzu Syria mutane suka fita sun ce sun gaji da sarkin su, duk an kewaye su, ana kashe yaro babba mai ciki soho, ana ta kashe su. Ina akin dan ana yake? Ba kariya ba ne. Kudus yanzu yara masu zuwa irin wannan yaran haka a kama su, Isra'il kama su je kulle su. Wani tsoho shekaran jiya an dake shi ya suma, yarinya tana fito makaranta an kashe ta har ta fara kumbura, ko yana kallo. Ina dan aci dan adam yake? Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga bawa ne, shi doki matan da tare ne shi wanda baiwa manzo Allah ne ya yanta ta, shi ya aura ma Zaidu, aka haife Usama. Saboda ita mutumiya baka ce, mutumiya Habasha ce. Tunda aka haife Zaidu, shi Zaidu ya zama baki. Shi sa lokacin da aka ce Fatima ta aure shi, shi Fatima ta ki saboda me? Baki ne shi. Baki ya hadu da bawa an yanta shi, bararabe kuma baya so. Shi sa taki, shi manzo Allah ce a'a ki aure shi. Shi ta yarda. Duk wanda shi sai Ibn Taymiyyah ya faɗa cikin da kai tafsir ya ce duk mutum da yake ce asali asali, in ka bi shi asalinsa ba shi da shi. Wanda yake cika baki shi ga gaim asalan ma uwansa kuyanga ce ko kakansa kuyanga ce, asali asalin nan ba abin da yake kawo asali a nan zai kare. A daina cika baki, mai imani shi Yanzu a since yaro a kwatami yadda shi aka yi kududdufi aka wanke shi, ba so uwansa ba so ubansa ba, ya haddace Kur'ani, ya haddace hadisi, ba san kwai ne duro ba, amma ba ni adam mumini ne, ko aura masa. Amma mutum aka haife shi a Makka ranar dale Lailatul Qadr, uwan nasa na hajiga ne, didiyan da aka yi dai ba Kureshi ya ce ko ba Kureshi na aka haife shi ka ba limam ne masa sunan, baya sallah, wuta za shi. Baranta na karɓa kiyanan karan wai wai asali asali, ana son asali, amma asali idace da addini. Na ba kuna gane wannan zancen. To a nan manzo Allah cewa ƙarshe da ta aure Zaidi, ta ce ƙarshe fajja'alallahu ta'ala fi khaira. Ita ta faɗa, ta ce bayan manzo Allah ya kwadaita da ni, ka ba aure dole manzo Allah ya mata ba, kwadaita da ita ta yi. Ta ce wa gabtatu bi, ya ce mata suna min gifta, ma'ana alheri na da nake da shi, mata suna ce ina ma mu ne mazan su Usama. Yanwa a daina a nan wasu shek ce ai mu dangi mu ba ma aura ma wani dangi, eh mu kaza ne, mu dangi kaza ka aura, har suna takama. To waɗannan da kake farko dai jahiliya suke yi, ba san addini ba, don ba wanda ko mahaukaci na kadira ya warke, inda musulmi ne yana sallah ko aura masa, haka addinin mu yake. Asali na da kyau, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina rushe asali mai alfahari. Jahilci ne. Asali ka san asalin ka, wane dan wane da wane dan wane, ina da kyau don ku kiyaye, amma ba ci alfahari da shi ba. Shi sa manzo Allah ya ce ana ana in ana ana in ana ana in ana ibn Abdul Muttalib la fakhra, ana nabiyyu la kaziba, ana dan Abdul Muttalib ne, ba alfahari na yi ba, ba alfahari cika addini. Duk wanda kake ga yana cewa ni dan kaza ne, dan kaza zai taka wuyan wani, to ba mutum kirki ba ne. Shi ga wani ya ce ni ba na aure ma shi wani mai asali, to ka bi shi ka tan asalin sa ma akwai gyabo a ciki. Duk wanda kake ga yana cika bakin a tafi sannu. Jama'a, addini shine komai. Wannan shine karatun da yake cikin wannan karatun mu yi tarihin sa. To she mu koma hadisi na biyu. Bismillah.
قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا أبان بن يزيد العطار قال حدثنا يحيى بن أبي كثير قال حدثني أبو سلمة بن عبد الرحمن أن فاطمة بنت قيس حدثته أن أبا حفص بن المغيرة طلقها ثلاثا وساق الحديث فيه، وأن خالد بن الوليد ونفرا من بني مخزوم أتوا النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقالوا: يا نبي الله، إن أبا حفص بن المغيرة طلق امرأته ثلاثا وإنه ترك لها نفقة يسيرة، فقال: لا نفقة لها، وساق الحديث، وحديث مالك أتم.
Ya ce abin da Abu Dawud ya ruwaito shi ya takaita shi na hadisi yana cikin Muslim, wanda Muslim kuma ya ruwaito cikin Buhari, abin nan Abu Dawud, abin nan Muwatta Maliki ne ya fi cikawa. Wannan hadisin Muslim ne ya ruwaito shi kuma ya dace da sharhan Buhari, kuma hadisi sahihi ne. Karkuwa da Muslim ya ruwaito wannan hadisin. Me ke nufi haka? Ya ce haddasana Musa ibn Ismail akhbarana Aban bin Yazid al-Attar haddasana Yahya ibn Abi Kathir haddasani Abu Salama ibn Abdurrahman. To ku gyala Abu Salama, za ku gan wanda suka ruwaito wajen da na Fatima bint Qais suna da yawa. Za mu zo mu faɗa wannan sanadin. Kagin nan wanda ya ruwaito shi can farko, ita farko a can shi har Abu Salama ne a jisin farko, yanzu kuma har yanzu Abu Salama ne, amma za ku gan canji nan gaba. Ce anna Fatima bintu Qais ita ce matan da aka saka. Hadasatu ita ta gaya masa wannan hadisin farkon da shine wannan. Anna Aba Hafs ibn Mughira. To Aba Hafs ibn Mughira jama'an su Khalid ibn Walid ne, kabilan su ɗaya, dangin su ɗaya. Tallaka imra'atahu thalathan, ya saki matansa saki uku. To wannan sakin ba saki uku aka yi a hade ba, ɗaya da aka yi kuma dalili na zuwa. Wasakal hadis wa fihi, a cikinsa wa anna Khalid bin Walid, shi Khalid bin Walid ina cikin jama'an da suka zo wajen manzana sallallahu alaihi nafaran jama'a min Bani Makhzum, saboda shi Hafs ibn Mughira Daga ciki ba ni Mahzum ne. Atta wa nabiyya sallallahu alaihi wasallam fa kawo shi ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya nabi Allah, inna Aba Hafs ibn Mughira tallaka imratu thalasa. Kar ku ce ya saki saki uku na haɗe, karatu yana zuwa gangoni kafa hujja nan. Wa innahu taraka nafaka yasiran, ya bari wani abu kaɗan abinci, tunda lokacin ya tafi Yaman tare da Sayyidina Ali, ya tafi can akan dawa, can ne ya turo a siketa shi Abu Hafsi. Fakara manzana sallallahu alaihi wasallam la nafaqta la, ai ba ciyarwa, ba ta da wani ciyarwa, tunda an sake ta saki uku shikenan, ba wani maskuni, ba wani ciyarwa. Na ba ta gane. To wannan hadisin ya tabbata, amma hukumce hukuncin ba zai boshe an zo wajen da akwai hanyar da za a hada wannan hadisin. Ce hadisin Muwatta Malik ya fi cika wanda Abu Dawud ya kawo shi nan. Hadisi na uku shine mai.
قال حدثنا محمود بن خالد قال حدثنا الوليد قال حدثنا أبو عمرو عن يحيى قال حدثني أبو سلمة قال حدثتني فاطمة بنت قيس أن أبا عمرو بن حفص المخزومي طلقها ثلاثا، وساق الحديث. وخبر خالد بن الوليد قال: فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: ليست لها نفقة ولا مسكن. قال فيه: وأرسل إليها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ألا تسبقيني بنفسك.
To, cewa duk hadisin dai har yanzu Abu Salama shi ke ruwaito wajen Fatima bin Qais, don Abu Dauda zai zo koro wanda suka ruwaito, akwai hanyoyin da akwai magana kansu. Shi sa kuna gan har yanzu mutum ɗaya ke ruwaito wajen na Fatima shine menene Abu Salama ibn Abdurrahman. Wannan hadisi yana nan, duk wannan ne ɓangaren ɗaya ne, shi da akwai ziyada nan. Fakara Nabi sallallahu alaihi wasallam laysat laha nafaka, bata da ciyarwa wala maskanu wala wajen da za ta zauna babu, an sake ta saki uku shikenan. Kala shi manzan ya tura a gaya mata, bayan manzan ya ci ta je ta yi takaba ɗakin Ibn Ummi Maktum. Wa arsala ilaiha, shi manzan ya tura a gaya mata cewa an la tasbikini bi nafsi, in kin kusa gama idda karki ki garaje ki je ki wani aure ba, karki sallaka ni, ki jira ni, ki dan saurare ni, karki wuce ni, karki gabatar, karki riga ki riƙa ki wuce ni ki je ki wani abu ba tare da ban sani ba, karki fice ni ki je ki wani abu. To wannan jumlan ba laifi ka gaya mace da an sake ta saki uku in kana suka aure ta. Ku gane karatun. Mace da aka sake ta saki ɗaya akwai saki komai, wanda aka sake ta saki uku akwai komai, ba dalilin da za ka yi mata zance biyu. Ma'ana an sake ta saki ɗaya, an sake ta saki biyu, tana idda, ba dama ki mata girwaye kamar wanka. Amma saki uku da mutuwa daidai suke, kana da dama ki mata jirwaye kamar wanka. Kage manzo Allah ya ce la tasbikini bi nafsi, kar ki riga ni ki je ki sarrafa ban sani ba. Ki manzo Allah yana gaya mata sallallahu alaihi wasallam wani yare ne ta gane, kar ta sarrafa. To ita lokaci ba sai manzo Allah ne zai aure ta ko wani zai aure ta, a'a. Shi yasa daga baya ta zo ta ce manzo Allah kafin ma in gama ga wanda suka zo sun nuna mana alama, a cikin sa akwai Muawiya, akwai wa, akwai Abu Jahm. Ba laifi ba ne mace an sake ta saki uku tana cikin iddan nata, zaka iya turo ka yi wani kuri irin ku babu irin ku shi ka wuce, ka san me kake nufi. Amma dai sakin ɗaya ne ko saki biyu ne, matan wani ne, ba dama a yi mata magana. Na fata kun gane. Haka ne matan da aka yi mata holi'i, ita matan da aka mata holi'i da mijinta ya sake ta, aka yi fansa holi'i, ko tana cikin idda za ka iya mata wannan, tunda ba ina ce, ko da wasu malamai suna kibas da dalili. Za a iya yin irin manganu na cewa irin ku karki wuce ni, ki yi magana, amma karar ki to ce zan aure ki, wannan shine wuta. Na fata an gane. Wannan saki uku ne, amma manzo Allah ya mata gidawaye kamar wanka sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma hadisin ya tabbata a duk alkalami. Wannan hadisin Muslim ya ruwaito shi, Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
Da hanyoyi daban-daban daban wanda ya zo a cikin sauran littattafai na sunna. Na'am.
قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال أن محمد بن جعفر حدثه قال حدثنا محمد بن عمرو عن يحيى عن أبي سلمة عن فاطمة بنت قيس قالت: كنت عند رجل من بني مخزوم فطلقني البتة. ثم ساق نحو حديث مالك قال فيه: ولا تفوتيني بنفسك. قال أبو داود: وكذلك رواه الشعبي والبهي وعطاء عن عبد الرحمن بن عاصم وأبو بكر بن أبي الجهم كلهم عن فاطمة بنت قيس أن زوجها طلقها ثلاثا.
Karsa.
قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان قال حدثنا سلمة بن كهيل عن الشعبي عن فاطمة بنت قيس أن زوجها طلقها ثلاثا فلم يجعل لها النبي صلى الله عليه وآله وسلم نفقة ولا سكنى.
To shikenan. To kaga Abu Dawud yana sai koro maka hadisin farko da yayi ko abin da nake gaya maku, ya ce kuntu inda rajul min bani Makhzum. Hadisin farko mun karanta su duka. Fatallakani battan, wanda ya faɗa na Fatima bintu Kais ne. Ina tare da rajul min bani Kais, shine aka ambace sunansa a can, wanda aka ambace shi shine sunansa waye? Sunan mijin ya sunansa? Tambaya nake ma, sunan miji Abu menene? Kallo na kake ka duba can.
أبو حفص مالك.
To amma nan ya ɓoye sunan saboda haushi. Kuntu inda rajul min bani Makhzum, wai ba sai sunan mijin ba, ina tare da wani mutum. An yi fushi kenan. Ita mace kowaye kai sha nuna ma ƙarshen ka bayan da za a yi Allah ya sa ku kai waye ne. Shi sa hadisi ya tabbata Buhari, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce da na Aisha, ina gane lokacin da in kin fushi da ni. In kai mutum farin kaya ne ha kawai kai fushi da manzala, ya wuta zaka shiga arha. Wannan zaka yi fushi da manzala ka je na. To amma manzala lallashi ke ma da na Aisha to ce in kin hushi shi ke ce in za ki rinsa ke ce Orabi Ibrahim, shi ki kawo da sunana Orabi Ibrahim. Yanzu tana shekara nawa? Dudu lokacin ba ta wuce shekara 10 ba, mata ne. Saboda haka kar ka ga kai kana da mota mai kafan giwa kuma babba ne kai kana zazzare doka aure yarinya. Lala ka je dan Nijar ka samu wata fara dan karmai inda aka ce in ka ga zalimai suna sai shi je nan Nijar je karbo irin waɗannan yaran sarka yalla fara je kawo ta, wai zai sunna. Yaro bai kai shekara 13 ba. She kawo ta ce yarinya ta rena ta. Ya ta rena ka? Ai faran kake so ka samu kuma ta gan ka sadde ta, ta san kowa yake. Ina zaka tafi? Sa'an ka ne. Ina zaka tafi da wani kurin banza? Ina zaka tafi? Sa'an ka ne. Ka dan so ko ku yi daidai. Sunna Allah ne. Je wani yana zazzare wai yarinya ta rena ne. Ya ba za a rena ka ba? Kai matanka ne, ita za ta gaya ma abin da take so. Saura aka ku da kuka aure ku daina wani alfahari a ce wai mutum baya magana da kowa, baka magana da matanka. Duk magana ce ai a kiyaye sha'anin Allah. Ta mace wani class Allah ya ba. A nan take cewa manzala sallallahu ƙarshe manzala ya ce wala tufawwitni bi nafsik, karki wuce kanki, ma'ana karki riga ni ki je ki sarrafa ki yi abin da ban sani ba. To ani fatallakani battan, saki uku ana kira saki bacci, saki ne ba komai akai. Na fata an gane. To Abu Dauda zai tara maku ilal. Kaga hadisin da muka karanta baki ɗaya wanda ya ruwaito wajen ita na Fatima Allah shine Abu Salama ibn Abdurrahman. Ta yanzu akwai wani ruwaya Imam Shabi da Ata da sauransu wanda ba ruwayan wancan ne. Shi sa Abu Dauda bai koro su ba, amma zai hada su don ƙarfafa sanadin wancan. Na fatan gane. Wakala Abu Dauda, Abu Dauda zai kawo muku ilal kenan karatu. Wa kazalika Ban da ruwayan Abu Salaman da aka koro hadisi huɗu da suka wuce. Rawahu Sha'bi, Sha'bi ma shi mai ruwaito waje na Fatima bintu Kais. Abin da za ku kaddara kenan. Da waye? Wal Bahi wa Ata, dukansu waɗannan an Abdurrahman ibn Asim wa Abi Bakar ibn Abi Jaham, kulluhum an Fatima bin Kais anna zawja tallaka thalatha. Na fatan gane, miji ya sake ta saki uku. To a nan wanda zai gaya maka kar mutum ya cewa waɗannan duka sun wuce wajen Abdurrahman ba, a ya ce haddasana Muhammad ibn Kathir an bana Sufyan akhbarana Salama ibn Kuhayl an Sha'bi. Sha'bi shi ya rawaito wajen wai direct an Fatima ibn Kais anna zawjaha talaka thalatha falam yaj'alha nabi sallallahu alaihi wasallam nafaqatan wala sukuna. Wannan hadisin Muslim ya rawaito shi, amma wannan akwai karin Imam Ahmad ya ruwaito shi, Nasai ya ruwaito shi, Tahawi ya ruwaito shi, Ibn Majah ya ruwaito shi, Nasai ya ruwaito shi. Dukansu hanyar Imam Sha'abi ne. Ku doki wannan karatu yana da muhimmanci. Wannan ba Muslim kawai ya ruwaito shi ba, Imam Ahmad ya ruwaito shi, Nasai ya ruwaito shi, Imam Tahawi ya ruwaito shi, Ibn Majah ya ruwaito shi, Nasai ya ruwaito shi, dukkan hanyoyin Imam Sha'abi ne. Duk sun ruwaito wannan hanya. Shi yasa Abu Dawud ya kawo maka ilan wanda ka san cewa ba Abu Salama kawai ya ruwaito wannan hadisin ba. Kun fahimci wannan karatu? Na cewa da wa?
Ibn Majah.
Ibn Majah.
Nasa'i.
Nasa'i.
Imam Ahmad.
Imam Ahmad.
Imam Tahawi.
Imam Tahawi. Shewa?
Muslim tun farko ta faɗa ta ce ba shi.
To ci gaba.
قال حدثنا يزيد بن خالد الرملي قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن أبي سلمة عن فاطمة بنت قيس أنها أخبرته أنها كانت عند أبي حفص بن المغيرة، وأن أبا حفص بن المغيرة طلقها آخر ثلاث تطليقات، فزعمت أنها جاءت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فاستفتته في خروجها من بيتها، فأمرها أن تنتقل إلى ابن أم مكتوم الأعمى، فأبى مروان أن يصدق حديث فاطمة في خروج المطلقة من بيتها. قال عروة: وأنكرت عائشة على فاطمة بنت قيس. قال أبو داود: وكذلك رواه صالح بن كيسان وابن جريج وشعيب بن أبي حمزة كلهم عن الزهري. قال أبو داود: شعيب بن أبي حمزة واسم أبي حمزة دينار وهو مولى زياد.
Wani illa yake kawo muku, amma ku ba ruwanku da illal hanyoyi ne. Yake cewa hadasana Yazid ibn Khalid Aramli akhbarna Layth an Uqail an Ibn Shihab Zuhri kina ku gyalai don ligima kansa shi Imam Zuhri ya hadu da Imam Sha'abi ko bai samu ba. Wannan maganan shi sa illar da duk abin da Abu Dawud yake so hanya, akwai illolin da malamai suke fada, ina gaba za mu yi magana kai. Ku gyala Ibn Shihab wani Zuhri ne. Ana Abi Salama an Fatima bin Kais. Kaga Imam Zuhri tsakaninsa da na Fatima akwai Abu Salama da kuka sani, shine Abdurrahman a can. Ana akhbaratu, ita ne ta bari labar duk hadisin wancan ɗaya ne. Ana kanati inda Abi Hafsi, wani wata rana ta ce wani mutum wa ana ba Hafsi bin Mugira tallaka akhir thalatha, ƙarshen saki uku. Ku gyala nan don wasu suna kafa saki uku wannan hadisin, amma nan ya ce tallaka akhiran thalatha, sakin ƙarshe na ɗaya ciko na uku. Don ku gane, ku gyala nan wurin, don wasu da suka ɗauke hadisin farko na Muslim kawai suna gan cewa a'a saki na dama saki uku aka ya lokaci ɗaya. Fa za'amat annaha ja'at rasul sallallahu alaihi tana riyawa ta zo wajen manzala, wannan riyawa ta faɗa ne ba riyawa na kariya ba ne. Fastafatu, shi tana gaya manzala cewa wajen da take wannan wajen ba aminci tunda mijin baya nan. Shi tana so ta bar gidan amma bata da wajen da ta koma, ba gida, bata da wuri. Oho, ba faɗa mana ba, ba faɗa mana ba. Kaga in za ku saki matanku ku ringa duba janibin wayansu shirikinka, ɗakin haya suke, daki ɗaya suke, daki na biyu yara, Daki na ɗaya shi da iyalinsa. Shi ka zo ka saki matanka kuma da ‘ya'yanka kanana, ka ce su tafi, ba ruwanka da su, su je na jama'a, ka kulle kofan ka ce su tafi kuma da ‘ya'yanka da saboda nan saki mu mun saki, muna saki da yaya ƙananan baki ɗaya. Muna da wannan inda yaro na fici-fici haka za su tafi su kai kwana 30 ba mu tura kuɗin koko ba tuku, la kuɗin koko la kuɗin kose, muna jin haushi saboda ita ta tafi da su. Kana nan kana fara yin auren ba sai ko me za ta yi ta ci ba, ta je wajen daki yayanta a hada su da yaya na zaginta, kai dai ka gama. Ko abin da ake kira tausayi jama'a, ko da matan ba sa ji, amma ka kalle na za a kare a can. Babanta haya take, kaga nan ita da ta fita bata da wuri, kuma amma bata amince gidan da take ba. Na fata an gane. Shi manzana sallallahu alaihi wasallam ya ce to tunda baki da wuri ki je can wajen gidan Abdullahi ibn Ummi Maktum. Ashe mu an saki mace marainiya ko tana state daga cikin state na ko Kaduna ne, a nan Kano aka sake ta, akwai amincicce mutum da aka yarda da shi, she ku ce ta je ta yi idda can, ba za a kore ta ba madama tana so ta zauna. Amma kara kai shi wani mutum matashi fari dogo a kai shi a ce su zauna, ba za a yi haka ba. Saboda me? Tunda manzo Allah ya hana sallallahu alaihi wasallam wajen da maza suke taruwa ya ce kar ta je can, saboda ba malaiku ba ne mu. In Allah ya sa Qur'ani shine rawaninka, Taura da Injila shine sandanka, to kar ka kusa da mata. Ka ce kai kana tsoron Allah a takwa hahuna, wala za ka yi barnan da baka taba yi ba. Kar ka kusa da su, ka'ida ce. Ai ba ruwana ni ba ruwana kai da ba ruwana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wallahi yakhwana rajul bi mar'ati ila wa ma'aha zi mahrami. A daina kadaita da mace kana zazzare do. Sa mamaki akwai wani shehi ya kadaita da mace yana shafe kanta. A muharramin ka ne, kanwa mahaifiyanka ne? Wace ajini ne gaya ma ga ka'ida manzan Allah sallallahu alaihi shi sa ba za mu shirya da mutanen ba. Ga abin da shugaban talikai fada, kai kana shafe kanta akan me? Ga yadda manzan Allah fada ba sallallahu alaihi wasallam. Kuma gaji sunna na Aishatu cewa manzan Allah bai taba musafa da mata ba. Imamu Nawawi ya ce ina daga cikin hususiya manzan Allah ikideta da kowane irin mace. Amma bai taba mika hannu ba. Kai kana nan dan kiyam layar ka yi fa da dan zikiri ka kideta da mace fara kana shafe kanta a cikin duhu. Aba jama'a, wala ba mu yarda ba. Towa ike cewa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hore ta ta je ta ce ta yi iddan wajen abin nan Ibn Abi Maktum. To a nan za mu saya, na gana nuna mana ishara. Insha Allah mun fara kenan sati mai zo za mu karasa in Allah ya raya mu, shi mu kara wannan babin. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.